Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartar da wani ƙuduri na neman a ƙara yawan agajin da ake kaiwa Gaza. A yau ne ake gudanar da zaman makoki a Jamhuriyar Czech bayan harin da aka kai ranar Alhamis a Jami'ar Prague. A Najeriya, rahotanni sun ce an fara kakkaɓe wasu daga cikin gaggan 'yan bindiga a wuraren da suke yawan kai hare-hare.
Tun da aka fara wannan harka ta banditry, taɓa samun irin wannan nasarar ba. Yadda ake fatattaka waɗannan su ɓarayin dajin yanzu, ba wai su ake jira su zo su kawo hari ba, a'a, bin su ake yi har dabbobinsu ana yaƙar su.
To sai dai duk da wannan nasara da masu sharhi kan al'amuran tsaro ke cewa ana samu, da alama har yanzu akwai sauran aiki, domin ko al'ummomi a jihar Zamfara na ci gaba da koka kan matsalar.
'Yan bindiga suna shiga gari gari suna tsara mana mutane kuɗi. Wani garin kaji sun tsara mashi miliyan 5, wani miliyan 2, wani miliyan 3. Don ko a jiya ko wasu garuruwan da suka bi suka zagaya suke sanya musu kuɗi.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Bayan shafe kwanaki ana tattaunawa don kaucewa ƙin amincewar Amurka, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartar da wani ƙuduri na neman a ƙara yawan agajin da ake kaiwa a Gaza. Sai dai bai ƙunshi yin kira da a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ba, a madadin haka ƙudurin ya buƙaci da a samar da sharuɗa da za su tabbatar da hakan nan gaba.
The text was toned down in tough negotiations with the U.S., which
Wakiliyar BBC ta ce an dai yi matuƙar sauya lafazin da ke wannan ƙuduri bayan tattauna mai zurfi da Amurka, inda Isra'ila ta hakikance cewa Hamas ce za ta amfana da tsagaita buɗe wuta. Shugaban Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ko da yake ƙudurin bai samar da mafitar siyasa ta nan take ba a Gaza, amma zai magance mummunar matsalar ayyukan jin kai da ake fuskanta. Jose Dola Gaska, wanda ya ziyarci sansanin 'yan gudun hijirar Falastinawa da ke kusa da mashigar Rafa, ya shaida wa BBC cewa babu wasu kalmomi da za a iya amfani da su wajen bayyana irin halin da ake ciki a wajen.
And I do think that this will be the beginning of something bigger, but especially.
Ya ce ina tsammanin wannan wani mataki ne na cimma gagarumar nasara, musamman a ɓangaren shigar da kayan agaji. Ina ganin an samu gagarumar nasara. Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza har cikin daren jiya Juma'a, a yayin da suke ƙara yawan hare-haren da suke kaiwa. Sojojin na Isra'ila sun umarci mazauna yankin Gaza ta tsakiya da su koma kudanci. Kamfanin dillancin labarai na Falasɗinawa ya ce akalla mutane 18 hare-haren Isra'ila ta sama ya kashe cikin daren jiya a sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce sama da Falasɗina 20,000 ne hare-haren Isra'ila ya kashe tare da jikkata sama da 50,000. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne ake gudanar da zaman makoki a Jamhuriyar Czech bayan harin da aka kai ranar Alhamis a Jami'ar Prague. Za a sassauta tutocin ƙasar a gine-ginen gwamnati, za kuma a yi shiru na minti guda da tsakiyar rana. Mutane 14 ne wani ɗan bindiga ya harbe a jami'ar, wanda daga bisani shi ma ya kashe kanshi. Ana kuma zargin ɗan bindigar ya kashe mahaifinsa a ranar da wasu mutane biyu a wani daji da ke kusa da Prague a makon da ya gabata. Masu bincike a Rasha sun ce an tsare mataimakin daraktan hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar Roscosmos bisa zargin aikata almundahana. Ana tuhumar Oleg Frolov da wasu mutane biyu da laifin yin sama da faɗi da kuɗaɗen da suka wuce dala miliyan 4.5.
The Russian Investigative Committee, which handles major criminal
Wakiliyar BBC ta ce kwamitin bincike na Rasha wanda ke da alhakin binciken manyan laifuka ya ce Oleg Frolov ya yi amfani da mukamin saurin kulla wata zamantakewar makirci da wasu mutane biyu da ba a bayyana sunayensu ba. To ƙarshen labaran duniyar kinan daga nan sashen Hausa na BBC. To wata matsala da ka iya kawo cikas a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga a jihar Zamfara ita ce rashin tuntuɓa tsakanin ma'aikatar tsaron Najeriya da kuma gwamnatin jihar.
Shi gwamnan jihar Zamfara bai taɓa neman mu ba, ba mu taɓa magana da shi ba, ko bai taɓa ko neman cewa yana son ya gane mu ba. Ya rage nashi ya nashi ƙoƙari nashi, mu za mu yi inda za mu haɗu za mu haɗu.
To gaba a cikin shirin muna tafe da cikakkiyar hira a filin Gane Mini Hanya. Yanzu kuma bari mu je ga rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin.
Bayan shafe kwanaki ana tattaunawa don kaucewa kin amincewa Amurka, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartar da wani ƙuduri na neman a ƙara yawan agajin da ake kai wa fararen hula a Gaza. Sai dai ƙudurin bai ƙunshi yin kira da a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ba, a madadin haka ƙudurin ya buƙaci da a samar da sharuɗan da za su tabbatar da hakan nan gaba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kwamitin Tsaron na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙudirin ne yayin da majalisar ta yi gargaɗin faɗawa zirin na Gaza cikin yanayi na bala'in yunwa. Ƙudirin da ya buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke yaƙi da su bar kayan agajin su wuce ba tare da wata tangarɗa ba salin alin. To amma kuma kwamitin ya kawar da kiran gaggawa na neman dakatar da buɗe wuta da hakan zai taimaka wajen kai kayan. Ƙudirin na ɗauke da tsauraran sharuɗa da Amurka, wadda da jimawa ita da Isra'ila ke cewa dakatar da buɗe wuta zai taimakawa Hamas ne. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, ta ce ƙudirin ya samar da yanayin sharaɗin kai tallafin.
Today, this council called for urgent steps.
Ta ce, yau wannan kwamitin ya yi kiran ɗaukar matakan gaggawa na bayar da dama kai tsaye ba tare da wani tarnaƙi ba, ta barin kayan jin ƙai da kuma samar da yanayi na dakatar da buɗe wuta.
Cessation of hostilities.
Amurka ta kuma ƙi batun samar da tsarin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sanya ido a aikin, wanda da an amince da shi zai kawar da ikon da Isra'ila za ta yi kan tallafin. Wasu ƙasashen Laraba dai sun ce an sassauta ƙudirin ta yadda ba wani tasiri da zai yi, to amma kuma wasu sun ce ko ba komai abu ne da ya dace wanda kuma ke da muhimmanci da suka yi magana da murya ɗaya akan batun buƙatar da ake da ita ta gaggawa ta samar da tallafin a Gaza ganin mawuyacin halin da ake ciki. Mambobi 13 na kwamitin ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudirin, Amurka da Rasha suka ƙaurace. Waɗanda suka gabatar da ƙudirin da haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun sha fama na kwanaki wajen cimma matsaya da Amurka ta amince da ita, amma dai sun yi amanna abin da ƙudirin zai samar zai taimaka gaya ga Falasɗinawa a Gaza.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda rahotanni ke cewa an fara kakkaɓe wasu daga cikin gangan 'yan bindiga a wuraren da suke yawan kai hare-hare a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma Neja. Manir Sani Firagirki, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf kan harkokin tsaro, ya ce akwai ƙwararan alamu da ke nuna ana samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan bindigan. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gaskiya halin da ake ciki, musamman yau kwana 16 ko 17, ma iya cewa kusan tun da aka fara wannan harka ta banditry shekara ta 2010, shekara ta 2011, ba a taɓa samun irin wannan nasarar ba.
Nasara kamar yaya?
Yadda ake fatattaka waɗannan su ɓarayin dajin yanzu ba wai su ake jira su zo su kawo hari ba, a'a, bin su ake yi har dabbobinsu ana yaƙar su. Shugaban waɗannan ɓarayin dajin, Kacalla Ali Kawaje, kusan babu mai ƙarfin shi a wannan harka ta satan mutane da kuma garkuwa da su ko kuma satar dabbobi. Kasancewa yana da yara sama da 2,700, sannan kuma shine yake iko da mafi akasarin yankuna na jihar Zamfara da Naija da Kaduna da Kebbi da wani yanki ma na jihar Nasarawa. Sannan alin nan ya yi ƙarfi, yana da alaƙa da Boko Haram. Amma yau kaga an gama da shi da shi da tawagashi. Baya ga shi akwai manyan kacalloli irin su Kacalla Jafaru, duk sun tafi, wanda daba shi take nan kusa da dajin Mun Haye, ƙaramar hukumar Tsafe. Sannan irin Begu, wanda kusan shine ya addabi yankin Dan Musa da ke ƙaramar hukumar Dan Musa da ke jihar Katsina, da wani yanki na Kankara da kuma gabacin Mada da ke ƙaramar hukumar Gusau, da sauran kacalloli da dama waɗanda duk an halaka su.
To ta ake gane cewa an halaka waɗannan 'yan bindiga?
Eh, abin da yasa ake ganewa, kusan ai inda suke suna da alaƙa da ƙauyukan da ke kusa da su. Kuma mutane ne ba wai wani a ɓoye suke yin harkar su ba, duk wanda aka kashe su da kansu suke faɗi. Musamman a ƙauyukan da suke kusa da dabobinsu ko kuma wajajen mutanen da suka yi garkuwa da su, idan sun sake su nan suke fira, sai a je a tabbatar. Sannan kuma su kansu jami'an tsaron, musamman waɗanda suke kai hari da jirgin sama, suna da hotunan da suke ɗauka. Haka su kuma in jami'an tsaro ne suka shiga ta ƙasa, su ma suna ɗauko hotunan da waɗannan kacallolin aka kashe da su da yaransu. Daga nan ake gane wane ya rasu.
To bayanai sun ce wannan matsin lamba da jami'an tsaro ke yi ta sa 'yan bindigan suna tserewa.
Wannan haka yake, musamman mutane yankin Katsina da nan jihar Zamfara.
Da wani yanki na Sokoto sun ɗauke makamai na kare garuruwansu da ƙauyukansu na farko kenan. Na biyu, ga hare-haren da su jami'an tsaron yau ba wai suna jira a kawo hari ba ne su je su kai ɗauki, a'a, suna bin ɓarayin ne har dabbobinsu. Don haka mafi akasarin ɓarayin suna barin waɗannan dazukan suna komawa irin jihohin Taraba da Adamawa. Da yawansu suna barin nan gurin suna guduwa saboda abin ya yi musu tsauri da yawa. Kusan babu inda za a ce yau mashin ya fita mashin 10, 20 ba a iya zuwa an kai masa hari ba. Sannan daɗin daɗawa, a da ƙauyukan nan da suke zaune ba su isa su sa fitila a mashinansu ba. Yau su barayin ne saboda tsoron ka a kawo musu hari ba sa sa ma mashinansu fitilu. To kaga abu ne da ba a same shi a baya ba, yanzu kuma gashi an samu, Allah ya kawo sauƙi.
To amma komawarsu wasu jihohi daban, me hakan yake nufi?
Hakan abin da yake nufi shine gwamnatin tarayya da su jihohin, kamar yadda yanzu suka ɗaura ɗamara irin jihar Zamfara da Katsina da wani yanki na Sokoto da kuma Neja ita kanta. To dole su ma waɗancan jihohin da waɗannan mutanen suke komawa suna gudun hijira irin Taraba da Adamawa, dole jihohin su sanya idanu akan waɗannan ɓarayin dajin.
Manir Sani Faragirke kenan, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf kan harkokin tsaro a Najeriya. To sai dai duk da wannan nasara da masu sharhi kan al'amuran tsaron ke cewa ana samu, da alama har yanzu akwai sauran jan aiki, domin kuwa al'umma Kurar Mota da Tsafe ta Yamma da sauran garuruwan jihar Zamfara na ci gaba da koka kan yadda 'yan bindiga suka addabe su ta hanyar kai masu hare-hare kusan kullum. Mazauna garin Tsafe ta Yamma sun ce maharan na amfani da salon ɗora musu harajin da babu sharaɗi wanda ya zama dole su biya ko kuma su fuskanci kisa. Baya ga kwanciya da 'yan bindigar kan yi da matan aure. Jihar Zamfara dai na sahun gaba a yanzu daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Yadda lamarin na tsaro ke ta'azzara tare da kirkiɗa cikin gaggawa ya zama.